بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. ‘Yan uwa suna tambaya na dalilin da yasa idan an yi karatun maulidi an ƙare, sai su ji ina cewa wai samari su tashi su nemi ilimi, su yi sana'a, su yi ibada. Cewa ko menene hikiman yin haka ɗin? To shine na ga ya kamata lallai in amsa musu cewa wato ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faila kawai ba, duk musulmi wanda ke kishin addininsa kuma yake kishin mutuncinsa kuma yake so iyayensa su yi alfahari da haihuwarsa, kuma yake so 'ya'yansa su yi alfahari da haihuwarsu da ya yi, kuma yake so iyalansa su yi alfahari da aurensa da suka yi, to ƙa'ida dole ya yi waɗannan abubuwa guda uku. Ya tashi ya nemi ilimi, ilimin kuma dama da hagu, ilimin addini, ilimin zamani, ilimin ibada, ilimin sana'a. To sannan ya kula da ibada, sannan kuma ya kula da sana'a. Saboda wato zamani ya juya, ya kewaya, ya sake kewayowa yadda yake asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Bada addinu gariban wa sayaudu gariban, tuba lil ghuraba." Addinin musulunci ya fara bako, zai sake komowa ya zama bako, amma aljanna ta tabbata ga waɗanda suka zama baƙi a zamaninsu, ko farin ciki ya tabbata a zuciyar waɗanda suka zama baƙi a zamaninsu. A kamun bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gumaka ake bautawa, wasu duwatsu, wasu taurari, wasu rana, wasu wata, wasu itatuwa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya kadaita Allah a zukatan bayi, sai abin ya zama bako. Ana mamaki, ya Allah 300 da wani abu sun kasa biyan bukatu, za a dawo Allah ɗaya? To har abin ya zo ya balance, duniya ta amsa, zukatan bayi suka amshi wato tauhidi, suka kadaita Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu zamani ya sake kewayowa, wanda ya tsaya wato akan sha'anin tauhidi, ya kaɗaita Allah kaɗaituwa wadda ta dace da zatin Allah tabaraka wa ta'ala, to sai ya zama bako a zamaninsa. Idan babu ilimi, zai zama akwai matsala. Shi yasa nake kiran samari da 'yan mata akan su yi waɗannan abubuwa guda uku: ilimi, sana'a, ibada. Saboda wato ilimi shine idanuwa, ilimi shine haƙiƙanin kunnuwa, ilimi shine haƙiƙanin hannaye, ilimi shine haƙiƙanin ƙafafuwa, ilimi shine haƙiƙar hankali. Domin malamai suna cewa wai aljahiluna ko aljahiluna fa mauta qabla mautihimu, wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Su jahilai matattu ne tun kafin a binne su a kabarinsu. Malamai kuwa rayayyu ne, ko da sun mutu suna kabari, littattafansu yana nan, almajiransu na nan, ilimansu, abubuwan da suka yada na ilimi yana nan, yana bin bayan Allah, ana ta amfanuwa. Shi ko jahili sai dai ya cutar ba ya amfanar ba. To sannan a ibada, ibada tana kusanta bawa ga Allah. Ubangiji ya faɗi: "Wasjud waqtarib", kai sujada ka ƙara kusanci. Sannan sana'a, bawa zai kiyaye mutuncinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wa zahad fi ma fi aidin nas yuhibbaka nas." Da yawa mutane in an ce zuhudu sai su ɗauka wato gaba ɗaya a bar sana'a, a bar aure, a bar jin daɗin rayuwa, a bar cin abinci mai kyau, a koma sa yagaggiyar riga, Da slippers da ba aski ba wanka, ana cin ɓawon kabewa, ana cin ganye, a sha taɓo. Sun ɗauka wannan shine zuhudu. Da wannan ne zuhudu, da Annabi ne zai fara yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato abin da ake kira zuhudu shine ka guji ƙazantar duniya, shine haramun, amma ba wai duniyar ba, ba duniyar ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, yana cewa: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min rizq, qul hiya lil ladzina amanu." Ya Rasulullahi, ka tambaye su, wane ne ya haramta kwalliya da cin abinci na halal ga waɗanda suka yi imani, wadda Allah ta'ala ya fitar wa bayi abincin halal, sutura ta halal, mazauni na halal, mata ta halal? Allah ne ya fitar wa bayi domin su samu natsuwar zuciya don su bauta masa. Ƙarshen ma aya sai ce: "Qul hiya lil ladzina amanu." Gaya musu ba don kowa ne waɗannan abubuwa ba sai don muminai. Mumini duk abin da ya gani na kayan ƙyale-ƙyalen duniya kayansa ne. Abin da ba a so, kar ya karɓa ta hanyar haramu, ya je ya nemi wannan abu ta hanyar halal, Allah zai bashi. To kaga idan ba a yi sana'a ba, to ashe gudun abin da yake hannun mutane ba zai yiwu ba. Sai ka ga mutum gashi bawan Allah, gashi malami, gashi mumini, gashi natsatse, amma yana maula. Ya je wurin wannan ya ce zai aure, ya je wurin wannan ya ce matar shi ta kusa haihuwa, ya je wurin wannan ya ce an bashi notice, ya je wurin wannan ya ce ba a biya wa yara kuɗin makaranta ba, ya je wurin wancan ya ce ai an kwantar da iyali a asibiti. Ba ƙasƙancin da ya kai wannan. Mutum yana da kamala, yana da daraja, kuma mumini a ce yana bin ƙofar gidajen mutane yana tsaya yana yan murya, wannan bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yadul ulya khairu min yadis sufla." Hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. To musamman abin da ya janyo ni har nake yin wannan magana, ina yin magana general ga dukkan musulmi, samari da 'yan mata, amma khasatan ina yin magana da 'yan ɗariƙar Tijaniya. A keɓancen keɓancewa ina magana da 'yan Faida Ibrahimiyya, samarinsu da 'yan matansu su tashi su yi karatu. Saboda abin da ya janyo ni nake wannan maganan, Maulanmu Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, shine na gani yana cewa: "At-tasawwufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun." Sufanci ilimi ne, sanin Allah. Sannan sufanci ibada ne, sannan sufanci gudun duniya ne. To na zauna na kalli wannan magana da kyau, sai na ga cewa ashe wato ilimi abokin ma'arifa ne, ma'arifa aminin ilimi ne. Saboda sanin Allah bai yiwuwa sai ta hanyar wato ilimi ɗin farko tukun. Saboda ibada ba ta yiwuwa sai da ma'arifa, sanin Allah. Shi kuma sanin Allah sai ta hanyar ilimi. Domin wato manzo Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi, yana cewa: "Ta'buduni qabla an ta'rifuni, ta'buduni qabla an ta'rifuni, ta'rifuni qabla an ta'buduni, wa kaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni." Ku sanni kafin ku bauta mini. Ya za ku bauta mini alhali ba ku sanni ba? To bawa ba zai yiwu ya zo ya kama ibada ba sai ya san Allah. Sannan ba zai yiwu ya bi hanyar sanin Allah ba sai ya karanci sunayen Allah da sifofinsa da zatinsa. To sannan sai ya je sai ya san shi. Shi yasa farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana: "Addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'ani." Kaga wato ma'arifa shine farko. Ma'arifa, sanin Allah shine farko. To sanin Allah bai yiwuwa sai ta ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce ku koya wa ƴaƴanku ɗabi'u guda uku: sona, san iyalan gidana, sannan karatun Alkur'ani. A cikin san Annabi ma'rifatullahi yake. To kuma a cikin soyayyar Ahlul Baiti soyayyar manzo Allah take. Sannan a cikin karatun Alkur'ani sanin yadda za a bauta wa Allah yake. Kuma wato ibada tana sawa bawa ya samu matsayi da kusanci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana haskaka zuciya, ya sa zuciya ta yi haske, ta samu natsuwa. To idan samari suka tashi suka yi karatu, suka riƙe ibada, suka riƙe sana'a, To al'amarinsu zai tafi yadda ya kamata. Kuma shi duk mutumin da bai karatu ba, ko baki ya buɗe ya yi magana, to sai ka ji magana tana wari, sai ka ji maganar akwai ƙasƙanci a ciki, akwai abin kunya a ciki. Domin haƙiƙar wawa shine jahili, wawa na haƙiƙa shine jahili. Wai bayan Allah suna cewa wai iza na ɗaƙas safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Sakattu anis safihi fa zanna anni ayitu anil jawabi ma ayitu, walakin niktasaitu bi sawbi hilmin wa jannabtu safahata ma hayitu. Idan wawa yayi magana, kar ka kula shi, kar ka amsa masa. Idan wawa yayi magana, kar ka amsa masa, domin shiru ya fi zaman lafiya akan ba wa wawa amsa. Wawa yana ta maganganu ne, shiru na ƙin amsa masa, sai ya zaton na gajiya. Ba gajiyawa na yi ba, na yi sutura ne, wato da tufa irin ta haƙuri, kuma na kiyayi wauta matuƙar ina numfashi. Saboda haka ilimi yana janyo natsuwa, ilimi yana ƙara hankali, ilimi yana janyo bawa ya fahimci abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi da halittarsa. Saboda haka samari da 'yan mata, ku tashi ku nemi ilimi, ku bauta wa Allah, ku yi sana'a. Wannan bayani da shi Ibrahim ya yi radiyallahu anhu cewa ma'arifa, wato a sufanci a ma'arifa ne, ibada ne, kuma gudun duniya ne. To sai na lura cewa lallai a nemi ilimi. In aka nemi ilimi, a cikin neman ilimi ne za a san su wane ne arifan da za a je a nemi ma'arifa, sanin Allah a wurinsu. Sannan kuma wato ibada, da ita ne bawa zai kusanci Allah har ya samu wilaya, ya samu matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara masa zai samu. Sannan a cikin gudun duniya ne ake yin sana'a. Mutane an ce gudun duniya sai su ɗauka gaba ɗaya mutum ya ƙaurace wa duniya, ya ƙaurace wa abinci, ya ƙaurace wa aure, ya ƙaurace wa jin daɗi. Ba wannan ake nufi ba. Gashi dai Allah yana gaya mana: "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min rizq, qul hiya lil ladzina amanu." Saboda haka wannan shine dalilin da yasa nake yawan magana akan cewa a tashi a nemi ilimi. So ilimi shine farkon abin da ya kamata bawa ya fara nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran mu, amma farkon abin da aka fara yi masa wahayi shine iqra, yi karatu. Bayan ya kai duk matsayin da ya kamata ya kai, kuma Allah ya ce masa qur rabbi zidni ilma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ilimi da Allah ya umarce shi da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga kogon Hira ya je yayi ibada. To waɗannan abubuwa guda uku, neman ilimi, sana'a, ibada, wato aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai ɗariƙar tamu, shi ma ya nemi ilimi. Shekararsa 7 ya haddace Alƙur'ani, wa hafiz Alƙur'ani fi sab'i sinin an shehi al-alimi ziddin matin. Sannan bayan nan kuma yana da shekara 20 ya zama mufti. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta sama neman ibada, sun martaqat himmatul aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya, fajala fi darbi ahli llahi adatu kulli abidin awahi, wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummi ma ahsana. To haka nan shi ma shi Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shine jagoran mu, Allah ya kara mar yadda, ya nemi ilimi. Yana da shekara 9 ya haddace Alkur'ani. Sannan yana da shekara 21 ya rubuta Ruhul Adab, har yana faɗi a ƙarshen littafin: wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Shekaruna da na rubuta wannan littafi Ruhul Adab shekaru 21 ne. Wannan shekaru ko sun isa hanzari ga mutumin da yake da lafiyar zuciya, ba zai zargi mai wannan littafi ba ko da ya ga kuskure, ballantana ma babu. Saboda haka yan uwa samari, mu tashi lalle mu yi karatu, mu yi sana'a, mu yi ibada. Ilimi ne ya sa sarkin Rum bai yaga wasiƙar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Jahilci ya sa sarkin Farisa ya yaga wasiƙar manzan Allah, shi kuma Allah ya keta mulkinsa, ya tarwatsa lamarinsa. Saboda haka shi malami a koda yaushe yana samun natsuwa ya fahimci kan abu. Sarkin Rum da aka kawo masa wasiƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi amfani da ilimi, sai ya fahimci lamarin annabi gaskiya ne sallallahu alaihi wasallama. Ya ɗora wasiƙar a kansa, ya shafa ta a ƙirjinsa, sannan ya aika da annabi da hadaya. Shi ko sarkin Farisa da yake ba ma guje ne, jahili ne, sai ya ga wasiƙar kawai, kuma ya aikata abin da ya zo ya ga sakamakonsa daga baya. Saboda haka duk mutumin da yake so ya rayuwa mai kyau, mai amfani, ya kula da ibada da sana'a da ibada. Ilimi, sana'a, ibada. Ilimi, ibada, sana'a.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu. Salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.